Kanin labaran duniya. ECOWAS ta zaɓi shugaban Sierra Leone a matsayin shugabanta bayan da ya watan Bola Tinubu na Najeriya ya karkare wa'adinsa. Jam'iyya mai mulkin ƙasar Ivory Coast ta zaɓi shugaba Ouattara a matsayin wanda zai yi mata takara a zaɓe mai zuwa. Jagororin duniya sun ci gaba da yin tsokaci akan harin Amurka da ta kai a tashoshin nukiliyar Iran, suna mai kira da abi hanyar diplomasiya. To ga labaran daki-daki. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta zaɓi shugaban Sierra Leone Julius Maada Bio a matsayin shugabanta a babban taron ta 67 da ke gudana a Abuja, babban birnin Najeriya. Ya maye gurbin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu wanda aka zaɓa a taron ƙungiyar da ya gudana a Guinea Bissau a shekarar 2023, aka kuma sake zaɓensa a ranar 7 ga watan Yulin shekarar 2024 a Abuja. A jawabin amincewa da muƙamin, shugaba Bio ya ce cikin tawali'u yana farin ciki da karɓar wannan aiki na jagorancin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. 'Yan sanda sun kama mutane 22 waɗanda ake zargi da hannu wajen kisan wasu fasinjojin bas a ƙauyen Mangun na ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato a Najeriya. Wata sanarwa daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Alfred Alabo ta tabbatar da kama mutane 22 ɗin, kuma ta ce za ta gurfanar da su gaban kuliya. Kisan mutanen ya auku ne a ranar Juma'a lokacin da wata motar bas ɗauke da fasinjojin da za su wajen ɗaurin aure a ƙaramar hukumar Kwamfan daga Zaria ta jihar Kaduna ta ɓace hanya ta gamu da wasu miyagu. Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, zai karɓi bakuncin taron matasan yankin AES daga ranar 27 ga watan Yuni a ƙarƙashin jagorancin sabon ministan matasa Sidi Muhammad Almahmud. Taron da aka wa taken cikakken 'yanci, tsaro da zaman lafiya a yankin Sahel. Majalisar matasan ƙasar ta Nijar ce ta shirya wannan babban haɗuwan domin zabarar da matasa don su yi nazari akan makomarsu da yadda za su ba da haɗin kai don cimma burin wannan babbar haɗaka ta IS. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jam'iyya mai mulkin ƙasar Ivory Coast ta zaɓi shugaba mai ci Alassane Ouattara a jiya Asabar a matsayin ɗan takaranta a zaɓe mai zuwa, kwanaki biyu bayan da manyan jam'iyyun adawa guda biyu a ƙasar suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don yaƙar takararsa. A jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar, Alassane Ouattara ya jinjina wa jam'iyyarsa da wannan mataki da ɗauka, inda ya ce zai yi nazari kuma ya ba da amsa akan wannan buƙata ta ya tsaya takarar. Wannan na zuwa ne bayan makonni da aka shafe cikin tankiyar siyasa a ƙasar biyo bayan haramtawa 'yan adawa da dama yin takara da kotu ta yi a zaɓen 25 ga watan Oktoba mai zuwa. Mutane uku sun mutu, 81 kuma sun jikkata wani turmutsitsi da ya auku a tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MCA a birnin Algiers na Algeria, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a wannan Lahadi. Tun da farko an ruwaito cewa mutum ɗaya ne ya mutu, kana 11 suka ji rauni bayan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafar suka faɗo daga wajen kallo a jiya Asabar. A wata sanarwa, ma'aikatar lafiyar ƙasar ta tabbatar da cewa mutane ukun sun mutu, inda ta ƙara da cewa 81 suna karɓar magani a asibiti.
RFI.
Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Harin da Amurka ta kai watan akan tashoshin nukiliyar Iran ya haddasa tsokaci daga jagorori a faɗin duniya a wannan Lahadi, inda babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ke cewa ya kaɗu da aukuwar lamarin. Ƙasashe da dama sun caccaki wannan hari wanda suke ganin zai ta'azzara matsalar tsaro a Gabas ta Tsakiya, inda ƙawayen Amurka ke kira da a koma teburin tattaunawa, yayin da babu wani ƙarin haske a game da irin barnar da harin ya yi. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Amurka ta wuce gona da iri, yana mai cewa lokacin diplomasiya ya wuce, Iran na da damar kare kanta. Babban kwamandan rundunar sojin Ukraine Oleksandr Syrskyi ya sha alwashin faɗaɗa harare a kan Rasha a kalaman da ya yi a wannan Lahadi, inda ya ce hare-haren da suka kai na yin watan da suka kai na yin tasiri, kuma rundunar za ta ci gaba da kai hari kan kadarorin soji ne kawai, kamar yadda ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu tsaiko ta hanyar diplomasiya a.
Ƙoƙarin warware yaƙin da aka shafe shekaru 3 ana gwabzawa. Ya ce Ukraine ba kawai za ta ci gaba da kare kanta ba ne, ganin cewa hakan zai ja mata asarar rayuka da yankuna, amma za ta ci gaba da zafafa kai hare-hare akan Rasha. Ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labarinmu na wannan ƙarshen makon akwai yunkurin da manyan ƙasashen yammacin Turai suka yi na neman warware rikicin Isra'ila da Iran ta hanyar diflomasiyya. Rundunar sojin Najeriya kuwa nasara ta sanar da samu wajen kashe dubban 'yan ta'adda tare da kuma ceto wasu dubban mutanen daga hannun miyagun. Shirin zai leƙa jamhuriyar Nijar, inda Algeria ta sake tasa ƙeyar ɗaruruwan bakin haure zuwa kan iyakokinsu. Za mu kuma sake waiwayar siyasar Kamaru, inda lamura ke ɗaukar sabon salo a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar ke karatowa. A ranar Juma'ar da ta gabata aka tattauna tsakanin ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da kuma takwarorinsa na ƙasashen Faransa da Jamus da kuma Burtaniya. Gabanin tattaunawar dai sai da a ranar ta Juma'a, shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa da sauran manyan ƙasashen Turai za su gabatar wa Iran gamsashen tayi kan shirin kawo ƙarshen rikicinta da Isra'ila da ke neman ƙazancewa fiye da mako guda kenan bayan ɓarkewarsa. Domin jin yadda masana ke kallon wannan yunkuri da kuma tasirinsa ne, na tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa.
Wa'annan ƙasashen guda uku suna daga cikin wa'anda suka yi forming ɗin agreement da aka yi a 2015. A wannan lokacin duk duniya an yadda da cewa wannan tattaunawa da aka yi da kuma matsalar da aka samu a yayi daidai da abin da ake buƙata, saboda an ginda ma ya ƙasar Iran kar ta wuce wani particular percentage wajen uranium ɗin da take ta ƙoƙari ta mallaka. To yanzu kuma sai an sake komawa tare da su yanzu wajen samun wannan diplomasiyyar nan da ake son a ci gaba da yi, dole sai da tarayyar. Kuma yanzu an dawo suke son su jagoranci wannan abin saboda su ga tsakaninsu da Amerika.
To wannan na nufin kenan idan har ba a cimma matsaya tsakanin su manyan ƙasashen Turan da kuma Amurka kan wannan tattaunawar ba, za ta ci gaba da tafiyar hawainiya kenan.
Na farko shine dai cewa ƙasar Iran ta yi magana cewa wannan mitin ɗin da za a yi ɗin nan na batun fahimtar juna ne, ba na warware rigimar ba.
Wanda zai dasa ɗan ba.
Eh, amma ba wai a ce wai a yi wani yarjejeniya wanda zai kawo matsalar, zai kawo sauƙin wannan rigimar da ake yi na batun mallakar makaman nukiliya da ake yi na Iran. Saboda shi Abbas Araghchi ya faɗi cewa wannan kawai tattaunawa ne, shine wannan za a fahimci juna.
Shugaba Donald Trump, kamar maganganun da ya riƙa yi da kuma alamun da ya riƙa nuna shine kowane lokaci zai iya afkawa Iran ya shigar wa Isra'ila wannan yaƙin, to amma kuma sai aka ga ya ba da wancan wa'adi na makonni 2.
Farko dai ya kamata ka fahimci 'yan kwana-kwanan nan Intelligence Committee na ƙasar America tsakanin su ma kawai da National Security Advisor sun kasa daidaituwa kan wannan magana. Sannan na biyu, abin da ke faruwa shine cewa suna ganin da 1991, lokacin da Saddam Hussein ya shiga Kuwait, an samu America ta haɗa ƙasashe guda 72. A 2003, wani lokacin da za a kai ma Iraki hari, ƙasar America ta tattara mutane ƙasashe guda 32 a lokacin. Amma yadda aka samu canjin zamani yanzu, America ba za ta iya cewa ta gaya ma Faransa cewa ta je ta shiga cikin wannan haɗaka a kai yaƙi Iraki ba, za ta iya yi ba. Ai ƙasar Faransa ta fito ta ce ita ba ta goyon bayan wannan yaƙin da ake yi. Kuma ai Germany ma ita ma ta zo tana ita Germany tana kuma ba ta yarda da wannan abin ba. Duk da suna sami ba Isra'ila makamai. Waɗannan manya-manyan abin guda biyu suna sa shugaba Trump da kuma 'yan majalisar ƙasai sun gaya mata cewa Article 1 na constitution ɗinsu cewa bai yarda shugaban ƙasa ya kai hari ba ta sai majalisa ta yarda. To kaga abu ne wanda zaka ga cewa yana da wahalar sha'ani. Shugaba Trump ɗin ma wannan sati da yake yana son amfani da diplomasiya ta aiki kafin wannan da sati 2 din.
Wani ɓangare da ake sa ran a riƙa jin amansa yau da gobe kusan koyaushe akan wannan rikici da ya barke shine ɓangaren ƙasashen Larabawa. Amma shiru kake ji. Menene janyo haka?
Ƙasashen Larabawa da yawansu suna da matsala da ƙasar Amerika. Kullum gani suke Amerika za ta iya zuga 'yan ƙasar su a tumɓuke su da kan mulki. To wannan abin yana sa suna baya baya wajen wannan abin, suna tsoron Amerika. So abu ne wanda zaka ga cewa ƙasashen Larabawa gaskiya kwana-kwanan nan, particularly yaƙin da aka yi na Gaza, sun ba da kunya. Misali, za a ga ƙasashe na Afirka, Latin America, Southern America, irin su da yawa za ka ga cewa su suke ƙoƙari su ja wannan rigimar ma sosai fiye da ma ƙasashen Larabawa. Suna nuna ma ƙasar Isra'ila yatsa abubuwan da take yi, kuma za ka ga cewa ƙasar South Africa ma ta kai ƙasar Isra'ila kotu, wanda Brazil ma sun yi da same sun kai su.
Kuma da yawan sauran ƙasashen kamar irin na Peru duk sun goyi bayan Falasɗina a wannan lokacin.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke Najeriya. To a farkon makon da ya ƙare ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa miliyoyin mutane za su rasa tallafi daga gare ta a shekarar bana, domin daga cikin dala biliyan 44 da suke buƙata, duka-duka dala biliyan 5 da miliyan 600 ne kawai suka shiga hannunta. Jens Laerke, mai magana da yawun hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniyar, ya ce duk da yake Amurka ce ta yanke mafi yawan kuɗaɗen da take bayarwa, su ma ƙasashen Turai sun gaza yin kataɓus a wannan ɓangare.
Of course, the decision by the American administration to cut back, to close down.
Tabbas matakin da Amurka ta ɗauka ya haifar da gagarumar matsala. Domin kuwa lura da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar, ko shakka babu akwai rawar da ya zama wajibi ta taka. Dama kashi 40 da muke samu a shekara suna zo mana ne daga Amurka. Amma kuma akwai wasu ƙasashe da ke bayar da gudunmawa, musamman ma daga yankin Turai, waɗanda su ma haka kwatsam suka zabtare abin da suke bayarwa. Lallai mun yarda cewa gwamnatoci na fuskantar matsaloli na rashin kuɗi don kula da ɗawainiyar al'ummominsu a cikin gida. Amma bai kamata a kawar da kai a game da wasu miliyoyin mutane da ke fama da matsaloli a sassan duniya ba. Za mu ci gaba da ƙoƙari don samar da tallafi ga waɗannan mutane da ke fama da yunwa da yaƙe-yaƙe da sauran matsaloli. Muna fatan gwamnatoci da sauran masu bayar da tallafi za su saurare mu.
Those governments and other donors, by the way, will listen to that.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda hedkwatar tsaro ta ce dakarun ƙasar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 6,260 tare da ceto fararen hula 5,365 da ke hannunsu cikin shekaru 2. Mataimakin daraktan ayyuka na yaɗa labarai a ma'aikatar tsaron, Brigadier Janar Ibrahim Abu, shine ya bayyana haka Abuja yayin da yake bayani kan nasarorin da sojojin suka samu cikin shekarun 2. Wannan na zuwa ne a yayin da rundunar sojin Najeriya ta sanar da samun gagarumar nasara ta kashe manyan kwamandojin Boko Haram da na tsagin ISWAP a wasu muhimman harare da dakaranta suka kaddamar a jihar Borno. Wakilinmu a Maiduguri, Bilyaminu Yusuf, ya yi mana ƙarin bayani.
A makon da ya gabata ne dakarun Operation Haɗin Kai sun hallaka kwamandodi uku masu suna Amir Abu Adi, Amir Abu Ibnu da Amir Abu Wandume a cikin wani ƙazamin fada da ya afku a Malam Fatori da Buratai na jihar Borno. Haka kuma a makon da ya gabata wani farmaki da aka kai a Gazalgana na jihar Yobe da kuma yankin Timbuktu na jihar Borno ya hallaka Amir Malam Jidda. Wannan nasarar da sojojin suka yi ya faranta al'ummar yankunan da ke fama da hare-hare na mayaƙan. Ga ma abin da wasu daga cikinsu ke cewa.
Su Abubakar, da a ce tun farko haka ake da abin nan bai jima haka ba, da kowa ya huta.
Najib Muhammad, gaskiya wannan babban farin ciki ne. Duk wani mai kishin ƙasar nan dole ya farin ciki da irin wannan abun. Da tun da fari ma haka ne sojojinmu na Najeriya suke samun nasara, da yanzu wannan abin ya zama tarihi.
Masana tsaro kamar Maijo Bashir Galma mai ritaya ya tabbatar da wannan nasara.
Nasarar nan daga Allah ne, amma kuma da dagewa na sojojin nan da kuma dagewa ɗaiɗaikun jama'a bayan Allah masu taimaka musu da addu'o'i, Allah ya ba su sa'a.
Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, wadda ya yaba wa dakarun saboda wannan nasara da suka samu, ya nemi al'umma da su ƙara ba su haɗin kai domin ƙara samun nasarori.
Jama'a su gane cewa ba za mu iya mu kaɗai ba, sai su ma sun taimake mu.
Waɗannan nasarorin da sojojin Najeriya suka samu ya jefa babban rudani cikin tsarin shugabancin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, kuma su na ƙarfinsu sosai, inda aka fara samun sauƙin hare-hare da suke kaiwa wasu sassan jihohin arewa maso gabashin Najeriya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
RFI.
To gabanin wannan rahoto na samun nasara kan 'yan ta'adda da hedkwatar tsaron Najeriya ta fitar ne gungun 'yan bindiga suka kai mummunan hari kan wani yanki na garin Yalwata da ke jihar Benue tare da kashe mutanen da wasu majiyoyi ke cewa sun zarce 100, yayin da wasu ke cewa adadin ya tasamma 100 ne. Bayan kai harin ne wakilinmu Muhammad Sani Abubakar daga jihar ta Benue ya aiko mana da rahoto kan halin da ake ciki da kuma ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai musu.
Makarantar firamaren garin Yalwata ya zama sansanin 'yan gudun hijira. Mutane na rayuwa cikin ƙunci, babu abinci, babu agaji, ga fargaba. Ga abin da wani ɗan gudun hijira Tangot Tiyo ya shaida mun.
Muna cikin damuwa. To yanzu inda mun zo primary school a nan ma ga jama'a sun yawa, to abinci ma ba shi. Kaga wasu yanzu tun da abun ya faru sun tura yaran su ka je Makodi, kuma ba abinci a cikin Makodi din ba. Ga yara da mata suna kuka can, ba inda za a samu abinci. To yanzu haka mun zo na haka bai mu sa abin da za mu yi ba.
Ita ma wata mata mai suna Mercy Adi ta shaida cewan.
Muna cikin damuwa, ba mu je gona ba, ba mu je ko ina ba, ko itace ma ba mu iya je ba, ko diba ruwa ma ba mu iya je ba. Mun je sai an kashe mu, ko ba mu da komai, yaran mu ma ko ba su da lafiya ba ma suna ta mutuwa kawai. Da Allah ya isa shine shugaban kasa ya taimake mu ya ba mu squeeze saboda mu ma da mu samu hanya wanda da mu je gona mu ci abinci.
Rafael Kowando Otum ya ce duk da zuwan shugaban ƙasa, sulhu ne mafita.
Muna so in shugaban ƙasa ya zo ya haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a san inda za a sasanta, kowa ya koma gona. Ba za a ce wai sai an ce an rama ko an yi haka ba. Ya zo ya nema dama inda za mu samu kwanciyar rai, mu samu zaman lafiya da junanmu, shikenan.
Jama'a da yawan gaske sun zama abin tausayi saboda yunwa da tashin hankali. Muhammad Sani Abubakar, Makurdi, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun na tsaro, inda a farkon makon da muka yi bankwana, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce lokaci fa yayi da ya zama dole a sauya tsarin tafiyar da tsaron ƙasar. La'akari da yadda a yanzu matsalolin tsaron da ake fama da su suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Daga cikin sabon tsarin da shugaban ke goyon baya kuma akwai samar da 'yan sanda na jihohi. Kan haka wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto.
Da yake jawabi a wurin taron a madadin shugaban ƙasa wanda ya gudana a Abuja, ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa.
The growing agitation for state police.
Bukatar samar da 'yan sandan jihohi a yanzu gaskiya ce, don haka ko mu gyara kundin tsarin mulkinmu ko kuma ya ci gaba da zamewa hadari ga haɗin kan ƙasarmu da aka samar da shi don ya kare.
Ga abin da 'yan Najeriya ma ke cewa kan wannan batu.
Sunana Sha'ibu Abdullahi. Bana goyon bayan 'yan sandan jihohi gaskiya. Yanzu haka ma suna a matakin tarayya, kaga yadda ake amfani da su, ina da an ce an zo an zuba su a jihun 'yan siyasa.
Sunana Bashir Ibrahim Matazu. Idan ba za su shiga harkar siyasa ba, 'yan sandan jihohi za su yi amfani wajen samar da tsaro daga tushe.
To ko masana na ganin lokaci yayi na samar da 'yan sandan na jihohi? DIG Suleiman Dauda Fakai mai ritaya tsohon mataimakin sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ne.
Akwai tsoron cewa 'yan siyasa za su yi amfani da wa'annan 'yan sanda ɗin for political gain, saboda har yanzu democracy namu bai yi ƙarfi ba. Advantage kuma, wato inda yake da kyau a samu state police, kowace jiha tana iya controlling na arms da ke cikin state ɗin. Duka abin da za a ba 'yan sanda za zama closer mutane, kuma ga su 'yan jihar ne za su fi sanin duka abin da ya faru.
A yanzu dai ido ya koma kan 'yan majalisun dokokin ƙasar don ganin ko za su gaggauta yin dokar za ta samar da 'yan sandan. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Daga Najeriya shirin zai tsallaka jamhuriyar Nijar, inda a can ma matsalar tsaron suka yi fama da ita. Bayan farmakin ta'addancin da ya sanadin mutuwar sojoji akalla 34 a garin Bani Bangu da ke kusa da iyakar Mali. Ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ta ce ɗaruruwan 'yan ta'adda ne haye kan motoci guda takwas da kuma babura akalla 200 suka kai mummunan farmakin a ranar Alhamis da ta gabata, inda bayan halaka gwamman dakarun ƙasar suka jikkata wasu 14. To yanzu kuma shirin na zagaye duniya zai tsallaka zuwa siyasar Kamaru, inda jigajigan jam'iyyu daga ɓangaren arewacin ƙasar da suka daɗe suna ƙawance da jam'iyyar MPRC mai mulki suka fara nuna alamun neman sauyi daga tafiyar da suka daɗe suna yi tare da shugaba Paul Biya. Kusoshin jam'iyyun waɗanda kuma suke riƙe da manyan mukamai irin su Issa Tchiroma Bakary da Bello Buba Mai Gari sun fara tunanin yin watsi da tafiyar shugaba Biya kamar yadda ake raɗe-raɗi. Akan haka ne Michael Kuduson ya tattauna da Jalut Sambo, shugaban 'ya'yan jam'iyyar adawa ta MPSC.
Wato, ranka da duniya ta canja, siyasan duniya yana canjawa. Muna ganin abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe. Sun tabbatar da yanzu matasa mun tashi kuma shirye muke mu canja wannan tafiya ɗin. Don haka sun san wancan hanyar da suke ba zai kulla ba. Don haka dole ne su biyo abun da matasa suke so. Da jimawa suna wannan abun saboda babu ɗan takara na gaske wanda da gaske yake yi a Kamaru. Kowa da ka gani yawancin abinci suka je nema a wurin.
To amma wasu na ganin sun ɗau wannan ra'ayi ne saboda zaton cewa akasarin matakan da ake ɗauka yanzu a ƙasar Kamaru ba Paul Biya ne ke ɗauka ba, wani ne yake ɗauka a madadinsa.
Ai da jimawa ba Paul Biya ne yake taking decision ba. Ba yanzu suka san wannan ba. Amma yanzu dai sun san cewa mu matasa mun ce dole a canja. Kuma ai in ka ga maganganun da shugabannin addinai suka yi na ƙarshen shekaran nan, sun ce ya isa, ko shedan ne ya zo ya karɓi mulkin ƙasan nan. Ya shugaban addini zai ce shedan ma ya karɓa, daga baya za a zauna da shedan a yi negotiating? Ai ka san abun ya ɓaci.
To a matsayinka na wanda ya lakanci siyasa a wannan ƙasa ta Kamaru, kana ganin janyewar mutanen nan ko kuma fasa ƙawance na mutanen nan da ainihin jam'iyya mai mulki zai karya ƙashin bayan wannan jam'iyya mai mulki?
Ai ya karya ma, ba zai karya ba, ai ya karya.
Kamar ya?
Kana da labarin sun yi taro a Marwa?
A'a.
Sun ce za su yi 2 million march. Ai ƙarshe 2 million march da suka yi, babu wani matashin da ya je. In ka dubi hotunan wannan taron, za ka ga yara ne aka je aka ɗauko su a secondary school, aka samu su riga wai su je su zauna akan manyan kujeru. To yanzu yara ne suke kiran Paul Biya ya zo ya tsaya zaɓe? Ina matasan suke? Ina manyan 'yan siyasan suke? Ai daga nan suka fara ganewa cewa matasa fa sun juyawa RDPC baya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Jalul Sambo.
Allah ya saka da alheri.
To daga batun siyasa sai na 'yanci rani, inda a makon jiya Algeria ta sake tasa ƙeyar ɗaruruwan baƙin haure zuwa jamhuriyar Nijar. Lamarin da tuni ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin baƙin hauren suka fara nuna damuwa kan yadda mahukuntan Algeria ke ci gaba da koro 'yan asalin ƙasashen kudu da Sahara zuwa iyakar ƙasar da Nijar cikin mawuyacin hali. Shehu Azizu, shugaban ƙungiyar APS mai tallafawa baƙin haure a yankin Agadas, ya yi mana ƙarin bayani.
Lalle al'amari na da ke wakana wajen ƙasar Algeria, ko mu ce da Tunisia, Morocco, Libya, ya kai intahaha, musamman ma daga watan Afrilu zuwa watan gana Yuni, ana ta tunkudo ƙeyar bakin haure shigowa ƙasar Nijar. Ba nan ba gizo ke saka. Matsala ita ce idan suka kwaso su, ba su kawo su inda ya kamata samu mafaka, su samu tallafi da ya kamata. Ana aji su ne akan iyaka ta tsakanin Algeria da Niger, a wani gungu, wani wuri da ake ce ma Point Zero, inda babu wani mataki da aka ɗauka na ruwa ko na inuwa, kawai cikin dajin hamada ne aka ajiye su, da can sai sun yi tafiya a ƙasa su zo.
RFI.
To wannan mataki na korar baki 'yanci rana da Algeria ke yi ya zo daidai da makon da a cikinsa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana ta musamman kan halin da 'yan gudun hijira ke ciki a duniya. Ranar da a cikin rahoton da ta fitar kanta a bana, alƙalima suka bayyana cewar matsalar 'yan gudun hijirar da kuma ƙaruwar adadinsu ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a yankunan yammaci da kuma tsakiyar nahiyar Afirka. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar rahoton, kaso 80 cikin 100 na waɗanda aka tilastawa yin gudun hijira mata ne da ƙananan yara. Najeriya da Burkina Faso da kuma Kamaru na da kaso 80 na 'yan gudun hijirar yankin, waɗanda hakan ke da nasaba da fari, ambaliyar ruwa da kuma tashe-tashen hankula da matsalar tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce 'yan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sama da mutane miliyan 1 aka tilastawa yin gudun hijira a ranar 30 ga watan Agusta na shekarar da muke ciki ta 2025 ko a ranar 4 ga watan Yuni na shekarar da muke ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 165,000 ne rikicin Sudan ta Kudu ya raba da mahallansu a cikin watanni 3 da suka gabata, kuma sama da mutane 100,000 sun tsere ƙasashen da suke da maƙwabtaka da su kamar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Habasha da Sudan da kuma Uganda. Wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway na baya-bayan nan ya ce nahiyar Afirka ke da kaso 8 cikin 10 na matsalolin rashin jin kai mafi muni da aka gani a faɗin duniya. Taken bikin na bana shine haɗin gwiwa wajen taimakawa 'yan gudun hijira.